To gani bayan wannan kuma wata shawara za ka bayar dangane da su 'yan uwa almajirai ɗin, saboda yanayin yadda zamani ya canza? Ya kamata a ce an ɗan haɗa da wasu ilimummuka, hadisan manzon Allah, a san fikihu haka da kuma ɗan mahata ɗan boko bokon nan saboda yanayin rayuwa.
Wato da yawa wasu suna jin sun wadatu da Ƙur'ani nasu, kuma tsakani da Allah garin wannan wadatuwar wanda bai kai ka matsayi ba sai zo ya raina ka.
Gaskiya ne.
Ka wadatu da Alƙur'ani, Ƙur'ani ya isa.
Gaskiya ne sosai.
Amma yanayi na zamani wanda bai kai ka komai ba sai kawai ya zo ya yaga ka. Wannan da takaici.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Masu kallon mu, muna muku barka da wannan lokaci, muna wa kowa barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Alhamdulillahi, a shirinmu da muka saba yi na mu tattauna, yau muna tare da baƙonmu wanda ba ɓoyayye ba ne, musamman a cikin 'yan uwa gwanayen Alƙur'ani, inda aka ce Gwani Saminu Barde, Bardan Tilawa.
Allah ya taimake.
To insha Allah yau muna tare da shi kuma za mu ɗan tattauna akan abin da ya shafi harkar tsangaya da kuma gwanayen Alƙur'ani da dai wasu mas'aloli da muke ganin ya kamata mu tattauna da shi. Gwani, muna ma barka da zuwa.
Allah ya taimaki gwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To gwani, alhamdulillah, kamar yadda ka sani mu 'yan uwa almajirai dama kanmu a haɗe yake. Amma kuma duk inda aka ce ana tafiya da wasu mutane to ba a rasa matsaloli nan da can. Tunda ɗan adam an ce tare yake bai cika goma ba. Yau ga ka a shirinmu na mu tattauna. Ba mu sani ba ko akwai wasu shawarwari ko wani ƙarin haske da za ka yi dangane da abin da ya shafi 'yan uwa almajirai da gwanayen Alkur'ani da ma harkar tsangaya gaba ɗaya. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ita tsangaya, wato abinda zan ce akan ta ko akan 'yan tsangaya, kaman sai na faɗa kaman ma ba sai an faɗa ba, ita abin komai a fili yake. Da farko dai 'yan tsangaya mutanen kirki ne.
Gaskiya ne.
Wanda bana jin akwai wani mutumi da yake ganin akwai wasu mutane da suka fi su zama mutanen kirki. Allah kaɗai suka dosa. Rayuwa suke ta ƙunci, haka za su yi ta su ɗau lokaci a cikin haka har su samu karatu. Kuma yana daga cikin abin da nake faɗa, imanin alaramman tsangaya. So da dama za ka ga Alaramma ya tashi ba shi da ko sisi, amma ya dinga ‘yan uwa a riƙe Ƙur'ani zai ma komai. Yana nufin a lahira kenan. Ƙur'ani zai zama maka gata a lahira. Amma tsokacin da zan wa ‘yan uwa bisa yanayi da ake ciki, za ka ga ƙara ta kowane mutum ta cewa ana cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Su 'yan tsangaya a asali duk wanda ya sani malamai suna da wasu 'yan dabaru da suke yi wanda suke ɗan kame jikinsu. Ba asalin maula ba ce ko bige-bige. Abin da suke yi, za ga malami yana da almajiransa, duk shekara yana da gonar da zai ɗan noma. Almajiransa su shiga su taya shi. Lokacin da aka gama noma kuma a ci gaba da kwami, haka ake yi.
To amma gwani, baka ganin yanzu mafi yawancin wannan gonakin sun yi karanci ga kuma alarmomin sun yi yawa?
To banda wannan akwai wani abu. Akwai harkar kiwo. Malami ya kamata ya sami kiwo yana zaune ya dinga yi. Kiwon nan kuma abu ne wanda Allah ya sauƙaƙe shi, talakawa ma suna iya yin sa.
Wato in na fahimce ka dai, kana ƙarfafa 'yan uwa almajirai musamman alarmomi akan su ringa haɗawa da wasu 'yan sana'o'i.
Yawwa.
Domin dogaro da kai.
Idan an ɗan samu wani abu wanda za a yi na malinta, tabbas wani zai zo haka kawai ya ce malam ina cikin wata musiba, a yi min addu'a Allah ya fidda ni daga musiba, zai ɗauko abin sadaka mai ƙwari ya bayar.
Sosai.
Amma mutum a same ka dama kai ma da ƙwarinka ba a matsa kake ba.
Gaskiya.
Balle ka zo ka shirya wa mutum wani abin wanda ba shi kenan ba.
Gaskiya ne.
Saboda gujewa shubuha kenan. Saboda gujewa shubuha. Duk wanda zai zo ya tarar da kai kana da, akwai wani daga cikin manyan malamai a garin nan, manyan gwanaye, ko in kama suna ko ban kama ba wasu duk sun san shi. Yana kiwo tuburan.
Kuma yana malintarsa.
Na gode.
Za ka je ka tara awaki gas nan, shanu, komai. Harawa kaɗai sai ga an kawo sama da buhu 100. Kaga kuwa aiki abin hawa ne yake ta yi.
Kaga an riƙe sana'a an kame mutunci.
Kuma shine mai darasu. Kuma yana daga cikin sananne ne sosai matuƙa.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ko da ni ba na yin wata sana'a ko bata samu ba a yanzu, ina sha'awar a ce ina yi. An daɗe ana bani shawara.
Gaskiya ne.
Kuma zan so a ce ina da ɗan wani abu da nake da shi wanda nake ɗan kama kama, banda zaman wane ya zo ya ce min ummai addu'a kasuwarsa ta tsaya.
Eh, ya zama kai ma kana da wani abu.
Ni ma ina da wani abu da nake gurgurawa.
An kame mutunci.
Kuma shine mai darasu. Kuma yana daga cikin sananne ne sosai matuƙa.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ko da ni ba na yin wata sana'a ko bata samu ba a yanzu, ina sha'awar a ce ina yi. An daɗe ana bani shawara.
Gaskiya ne.
Kuma zan so a ce ina da ɗan wani abu da nake da shi wanda nake ɗan kama kama, banda zaman wane ya zo ya ce min ummai addu'a kasuwarsa ta tsaya.
Eh, ya zama kai ma kana da wani abu.
Ni ma ina da wani abu da nake gurgurawa.
To gani bayan wannan kuma wata shawara za ka bayar dangane da su ‘yan uwa almajirai ɗin saboda yanayin yadda zamani ya canza? Ya kamata a ce an ɗan haɗa da wasu ilimummuka, hadisan manzon Allah, a san fikihu haka da kuma ɗan ma hatta ɗan boko bokon nan saboda yanayin rayuwa.
Wato da yawa wasu suna jin sun wadatu da Ƙur'ani nasu, kuma tsakani da Allah garin wannan wadatuwar wanda bai kai ka matsayi ba sai zo ya raina ka.
Gaskiya ne.
Ka wadatu da Alƙur'ani, Ƙur'ani ya isa.
Gaskiya ne sosai.
Amma yanayi na zamani wanda bai kai ka komai ba sai kawai ya zo ya yaga ka. Wannan da takaici. Musamman yanzu kana abin nan sai ka ji wani bai kai ya ka izalarsa yake wata ƙungiyarsa haka misali, ban so na kama suna ba. Yana cikin wata tafiyarsa haka ba shi da Ƙur'ani. Ɗan abin ma da ya ɗan tafka na littattafan ƴan kaɗan ne. Sai ka ga ya zo yana yaga ka. Kuma kai ne sama da shi.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ko ya kaɗan motsa kai ne sama da kowa. Malamin Ƙur'ani yau ya zo ya ɗan karanta wasu littattafai, ya wasu ilimai, ba wanda zai iya taka shi.
Sosai, saboda ga akwai zancen Allah a tare da shi.
Akwai zancen Allah a tare da shi kuma zai zama wayayye ne. Saboda shi zancen Allah da zaran ka san ma'anarsa wayewar ka ce za ta ƙara ƙwari. Wayewar da baka taɓa yi a duniya ba ita za ka zo ka tsinci kanka a ciki.
To gani me kuma za ka ce dangane da abin da ya shafi harka almajiranci, musamman yara ƙanana da ake kawowa birni karatu su yi bara? Kana ganin lokaci bai yi ba da ya kamata iyaye su ringa ɗan taimakawa yaran nan, ko da za a yi barar ya zama da yaro in bai samu abinci a wajen bara ba zai ɗan samu tallafi daga iyayensa?
Wato kamar wata matsala ce wadda Allah yake cewa liyunfik zu sa'atin min sa'atihi. Mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya bayar. Zu sa'atin, idan mutum mawadaci ne yana da ƙwari, ya bayar gwargwadon ƙwarinsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka ƙuntace arzikinsa ya zama shi man talaka ne. Falyunfiq mimma atahu Allah. Sai ya ba da abin da Allah ya bashi iya gwargwadon abin da yake da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa wata rai wani abu sai abin da ya bata ta yi.
Gaskiya ne.
To mutum ne yake da ɗa, sai ka je ka tarar yana juya manya-manyan kuɗaɗe. Wanda ya kamata sanda ya turo da ɗan nashi makaranta ma, zan so a ce ko da yana ɗaukan nauyin ɗansa. Kuma yana zuwa ya ce wa malamin, malam a nan babu wasu raunana ma da ya kamata in haɗa da su cikin wannan ɗaukan nauyi.
Ya taimaka musu, gaskiya ne.
Ya zama na jona su da ɗana, ya zama abincin in aka yi na mutum biyun nan da annabi yake cewa fa'amul ithnain yakfi thalatha. Yanda wannan yaron na yake ya dinga girka abincin mutum biyu mana sai mutum uku ma duk su haɗu su ci.
Kaga ya taimaki ɗan shi, ya taimaki a Amma ka manta fa a cikin mutanenmu masu Alƙur'ani garada, akwai wanda ko yana da wadata fa yana cewa wai shi ma tun da yayi bara sai ɗan shi yayi.
Ɗan shi kuma ya taimaki A'a.
Akwai masu wannan tunanin.
Ai wannan matsala ce ba ƙarami. Mutum ya kula mana. Malamai nawa ne waɗanda mun sani. Su ne masu tsangaya kuma su suka riƙe 'ya'yan nasu ma ko makaranta ba su fita ba.
Ƙwarai kuwa.
A gabansu suka haddace Ƙur'ani, ai ba su yi barar ba.
Sosai kuwa, gaskiya ne.
Ai ba su yi barar ba. Kaga da abincin gidan suke rayuwa. Amma wanda ba malami ba, ba tsangaya gare shi ba, zai fitar da ɗansa. A gidanka kana iya ba wa ɗanka abinci. To shikenan sai ka tura shi, kana sanya Alƙur'ani sai ka tura shi. Sai ka dinga ɗan duba kana bashi. Ba dole ba, ba so nake ya zama ɗa ya zama wadatacce a tsarin almajiranta, ya zama ƙosashe ba kamar ɗan gida. Dama shi karatun Alƙur'ani kusan ko.
Ko in ce duk wani abu na kirki, zaka ga in an ɗan matsa, an ɗan matsa, to ya fi nagarta ne.
Sosai kuwa, sosai.
Yawwa, shi ma tsangayar da ake ganin tsarin ta yake ɗan bambanta da sauran makarantu, tsarin ana ɗan matsuwa ne.
Sosai.
Mutum a sa shi ya biya allo har ya gaji, kuma a ce ba za a tashi ba. To wannan ce take bambanta karatun ya fi nagarta.
Ya fi nagarta.
Don haka shi ma wannan ɗin idan ya zama ana da dama da za a ɗan bashi, to amma ka ai mai cunkushe. Idan mutum ya ƙoshi, ƙoshin yayi yawa, ba zai abin kirki.
Ma'ana duk lokacin da aka ce wadata ta yawa, to akan samu rauni ko kasala.
Sai an samu Sakwarkwacewa. Kaman kaza ce ta Hausa da ta gona.
Gaskiya ne. Ƙwarai, kaga ba za ka haɗa.
Kazar gidan gona a wadata take kullum Da ruwa da abinci a ƙoshe, ba nagartar kirki.
Ƙwarin su ba. kuwa. Shi sa ko gudu ba ta iya.
Kaza Hausa ko ga ta nan sai wulaƙantuwa, ga rana ga ruwa.
Haka ne.
Amma sai ka ganta gaugau.
To gwani, kasancewar ka a ɓangaren musabaka ma an ɗan yi ƙoƙari, a ɓangaren tajawidi kenan, akwai masaniya a kai. Wata shawara za ka ba 'yan uwa gardawa a ɓangaren, in na ce gardawa dai kowa ya san me nake nufi, ɓangaren sanin tajawidin alƙur'anin a kyautata karatun? Don wasu suna ƙyama, wasu ma suna ganin kamar ɓata lokaci ne.
Tsakani da Allah, kowa ya sani tun da duk malamai idan mutum ya yi karatu, ana cewa akwai malamai wanda ka je waje ka gyara lafazi.
Haka ƙwarai.
Ai lafazi ake nufi. Shine lafazi, abinda ake nufi da lafazi furta abu. Saboda duk kowa ya yi imani Alƙur'ani ba yaran mu ba ne. Ƙur'ani ƙur'anan arabiyyan ne, littafi ne wanda aka saukar da shi da Larabci. Kaga ba harshe na ba ne. Idan abu ina ce mai da Larabci ya zama da yake ce masa, to lafazin Larabci shine harafin da ake ma'anar za ta fita.
Buƙata.
Don haka wannan kamar dole ne yayi. Tunda Alƙur'ani na ce zan koya shi kuma da Larabci aka, ya kamata a laƙana min. Wannan abu ne wanda ya zama kamar dole ma mutum ya kamata ya gyara bakinsa.
Gaskiya.
Ilimi ne mai zaman kansa na harshen da ba nawa ba, kuma da shi aka saukar da Alƙur'ani. Ya kamata ko in gyara abuna. Kuma wanda ya zama ba shi da lafazin nan kowa ya san shi ne arene. Alal misali, yanzu a cikin 'yan masaffa na Najeriya, ko in ce na duniya da garada ake takama da su, kowa ya san Gwani Alin Dawanau yana daga cikin manyan shahararru.
Sosai.
To kuma yana daga cikin waɗanda kowa suke cewa ya iya karatu. To hanya fa ya biyo wadda zai iya karatun.
Sosai.
Zuwa ya koyi gyaran lafazin a wajen malamansa, kuma ya bibiyi malamai wanda ba nasan ba, ba na ɓangarensa ba, na zamanin.
Sosai.
Ya je jiyo yadda abin yake a ilmance. Ya koya har musabaka, ya je mai Balarabiyar tilawa.
Har ma ake ce mai balarabiyar ma tilawa. Sosai kuwa.
Ya je ya yi musabaka, ya je ya goge bakinsa, kuma yana nan a tsangaya. Ai ba fita ake daga tsangayar ba. Zuwa ake aje a kwaso a ci gaba da kuma hidima Alƙur'ani.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin gwani.
To ƴan uwa, wannan shiri dai muna yin shi ne a kowane lokaci don ilmantarwa da wayar da kai, wanda kuma a shirye muke ga duk wanda yake buƙatar shigowa cikin shirin ko yake da shawarar da zai iya bayarwa domin ƙara amfanar da juna insha Allah. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan, kuma lokaci na gaba in ta kama za mu ɗora da shi Gwani Saminu Bardan Tilawa, wanda kowa ya san shi sananne ne a ɓangaren tilawa. Gwani, za a yi sallama da masu sauraro ko?
Eh to alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah.